Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gaddama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adam Bauchi.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adam Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Adam Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Adam Bauchi ko baya tsoron dambe amma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman da ke tattaunawa akan al'amuran suka shafi wasannin damben gargajiya, kama da kan 'yan wasan da masu gidajen dambe da masu kallon dambe da kuma sauran dai masu ratsa tsaki harkar wasa. A wannan karo kuma, a karo na biyu, muna tare da Malam Mai Nasara ko Malam Ɗan Nasara, wanda a wannan tasha ta mata Ɗan Sakwata TV ba bako ba ne, duba da yadda mun saba gaita domin tattauna akan al'amuran da suka shafi harkokin wasanni. Ko da kwanakin baya kun ji mu da shi, idan za ku yi tunanin dangane da al'amuran da suka shafi Bahagon Shagon 'Yan Sanda, sai gashi a wannan karan mun ƙara zaga domin tattauna da shi dangane da wani al'amari da bujiro wanda ake ta hasashe ko kuma ko kuma ake zargin cewa ma a halin yanzu an raba gari da shi Malam Ɗan Nasara da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Malam Ɗan Nasara, muna maka barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
To me za ka faɗa dangane da wannan tunani da mutane ke, musamman ganin cewa ana tunanin cewa wai da kai da Bahagon Shagon 'Yan Sanda ana zargin kun raba gari, kowa ya kama gabansa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amma alaikum salam.
Jama'a masoya kudu da arewa da gurin maɗa, especially arewatawa supporters, waɗanda su sun san ne kamar yunwa cikin su, kuma sun san a duk arewan ma akwai wanda yake a da shine wanda ba ni da kamar shi, kamar yadda kowa ya sani. To, amma Allah ya sani ko a can dama ni ba are ne, kuma ni mai ra'ayin 'yan arewa ne, ƙuda ban so ya gitta akan arewa kan cutar zuwa.
Na'am.
To amma ko cikin 'ya'yanka dama za ka ga ƙila akwai wani wanda ya kyautata maka, kai ma za ka ga kamar kahi san shi.
San shi. Gaskiya ne.
To ba magana Bagon Shagon 'Yan Sanda da ake ta yi cikin garin Katsina, wannan wani abu ne wanda a ni matsayina na wanda na san Bahago tun bai san kanshi ba. Na san Bahago tun bai san wane ne shi ba.
Na'am.
Nike tare da shi. Da duk irin abubuwan da ke tafiya a kan shi wanda Allah ne ke yi ba mu ba. Mu iya mu mu gaya ma Allah mu an so abin da Allah ya yarda da shi mu yi. Idan ya so kuma ya biya buƙata.
Na'am.
To alhamdulillahi, ka san an ce dama manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, Allah ya ƙara mashi daraja.
Sallallahu alaihi
Allah kuma ya ƙara masa soyayya gare shi.
Saboda Annabi sallallahu alaihi
Da bakin manza Allah akwai hadisin da ya keɓe ya ce a habib habibuka, ka so masoyinka haunan ma, amma so ɗin kaɗan kaɗan kai ya zurfafa kamar yadda ne.
Na'am. Na'am.
A sa da sannu an ya kuna shi wannan masoyin naka bagirka zai koma maƙiyinka Wata rana.
Wata ran. Na'am.
Kuma annabi ya ce abagir bagirka, ka ƙi maƙiyinka, kakka zurfafa ƙin ka ce ai ni ko wuta an a sa an ya kuna habibuka yau mamma, wata rana da sannu zai dawo ya zama masoyinka.
Na'am.
To dan wannan abin ni ga ilimi na hagu da dama, ina da ilimin boko na, ni graduate ne, kuma ina da ilimi na addini na fiqhu da na alqur'ani.
Na'am.
Baka da abin da ya isa in ce na tallata shi duniya ko kuma wai a kalli abin a ce wai na jahilci wannan abin gwalgwado. To Bagon Shagon 'Yan Sanda dai gwalgwado duk irin sharafin da zai yi gidan duniya ya yi shi, kuma ina tare da shi.
Na'am.
To amma ba yi na ba ne ba, mai ni mai shi mai kowa Allahu tabaraka wa ta'ala shi ke ansa, shi ke yadda. To kuma in ya so sai ya dan juya maku baya, ya saka maku wani akasi na rayuwa, ya auna imanin ku yaya.
Na'am. Na'am.
To wannan akasin da Allah ya kawo, Bahago ya dan juyo daga bayan nan, sharafin shi ya dan kwanta, ana dan buge shi da sauransu. To saboda haka dama al'umma akwai masu jin takaicin idan mutum na zarumi, kowa so yake a ce tare yake da shi. Saboda haka garin Katsina an daɗe ana son yaya za a yi Malam Mai Nasara ya rabu da Bahagon Shagon 'Yan Sanda, ko Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya rabu da Malam Mai Nasara.
Na'am.
To sai Allah ya kawo wannan lokacin. Ana wannan abu, jama'a aka taru da 'yan damban wasu waɗanda ba san abin da Allah ba yake ne, wane ne ma Allah ba su sani ba. Dan da sun san shi, sun san wurin shi ke taimako, shi ke hanawa. To amma sai aka riƙa ai malam ya shi ya hana Bahago a taimake shi, mu muna da taimako wanda za mu mai in mun yi, Malam Mai Nasara ke hana. Wannan magana banza ce, magana ce ta Saki faɗi wadda ake so a tunzura ainihin shi yaron kamar yadda aka tunzura shi.
Ya ma tunzuri kenan.
Ya tunzuru ya hau wannan bukatoci. Saboda haka shi taimako da ka gani duk duniya, Ubangiji da kai ne ya faɗa. Law anna awwalakum wa ahirakum wa insakum wa jinnakum wa sagirakum wa kabirakum law jitama'u ala an yanfa'uka Bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka.
Bisha'in.
Dukkan in duniya za ta taru baki ɗaya tun daga lokacin annabin farko har ya zuwa jama'an mutanen ƙarshe da aljannu da mala'iku da duk wata halitta ta taru ta ce zan taimake ka, to ba mai iya taimakon ka da komi in ji Allah illa bi shay'in, sai da abu qad katabahu Allah, wanda Allah dama ya rubuta shi akan ka.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan mutum ya wannan imanin da wannan, ya san cewa in ma mutum ya kwanta, akwai kuma lokacin da Allahu tabaraka wa ta'ala zai ɗaga bawa. Saboda ai inna ma'al usri yusra, duk bayan tsanani akwai sauƙi. To can da ake samun saukin, ai baka da mahalukin da ya zo ya ce malam mai nasara yayi kaza, ko malam mai nasara shi ke sa bahago kaza kaza, shi ke hana bahago. A'a, duk duniya ta sani, shi ma ya sani. To amma at langulas wannan abin da ya dan faru cikin dan lokaci, sai aka riƙa ta matsa mana da maganganu, shi yaron aike mai dan ni mutum yayi kaɗan ya zo gabana. Amma shi ana tasa shi gaba ana ta yi har kuma ya ɗauka, wanda a ƙarshe cikin neman yaya za mu yi Allah ya buɗa ma yaron nan muke. Sai gashi maganganu sun kai shi har ya ji ya same ni, kuma wanda ya ce ma wai ko mun yi faɗa da bahago ko wani abu, wallahi ƙarya yake. Maganganu ne suka isai da abubuwan da ake taimai, ya je ya same ni har gida kamar yadda muke ga komi na haɗa mashi da komi. Ya zo ya ce yana so mu raba jiha. Na ce da ni? Ya ce Kai tsaye a ɗaki, kuma ba cikin wani wai faɗa ba ko wani abu.
Kai tsaye gaya maka?
Ya kuma ce in ɗauki kayana na dambe, zai ɗauki kayan shi. Ce to dan baka da komi, duk abin da ke nan jikinka wanda kawai zan iya yahe mashi wanda ya riga ya haɗiya cikin jikin shi. Amma duk kayan da ke ɗamarin shi da komi, haka ya ce ya ɗauka, kuma na ɗauki abuna na ajiye.
Ya baka.
Ya bani. To kaga in ma ba dan al'umma ba ko shi da yake magana, ni tun daga lokacin baka da wani mahalukin da taɓa cewa yau ga wani abu ko kuma saba da shi ko saboda bai gabana kuma an gama wannan.
Yanzu misali idan muka ɗauki wannan lamari da bagon 'yan sanda ya yi maka, za a iya kiran shi da butulci ko kuma da me za a kira shi a harshen Hausa?
Hakika duk duniya ma ni butulci ne, saboda ni na tabbata har ga Allah, har ga Allah. Akwai abubuwa can baya waɗanda ni ba zan ma ce wai a midiya ko zan yaɗa wanda, saboda ni don Allah nake zaune da shi. A matsayin tamfar ɗan da haifa nake ji da shi. Saboda in baka iya tuna ko nan bugewar da Audun tun gaye mashi nan, kuka da hawaye na kai kana kallo nake kuka saboda bakin cikin abin. Kuma muka shiga hanyoyin ya za mu Allah ya gyara mu lamari, domin ba wani mahalukin da ya isa da wani boka da ɗan bori da malami kowane ne, wallahi bai yin abin da Allah zai bai yi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah nan shi ake roƙo. Fa izan sa'alta fas'alullah. Fa izasta anta fasta'in Wurin Allah ake neman taimako, wurin shi ake roƙo yayi abu.
Fasta'in billahi. Na'am.
To in aka yi haƙuri yadda Allah ya juya mai kuma haka zai juyo shi. To yanzu kau wani na ganin a ni ke kal, to yanzu za a shiga jahilcin sosai, dan yanzu duk abin da Allah ya bashi na sa'a, to mutanen nan za su ai ba gashi ba, ai sadda muke kaza yanzu gashi mun za su mamance da Allah ke su suka yi.
To yanzu mu kaddara cewa lokacin da kuna tare da Bahago zuwa yanzu da lokacin da kuka raba jiha, ya aka auna misali ƙoƙarin sa a harkar wasa?
To saboda ni dai yanzu ban iya tuna ko a media ban jin wasan shi misali. Kuma a nan ma sai na bar zuwa gidan dambe because saboda in na zo ƙarshe wani abu na iya yi a riƙa ganin malam mai nasara ne. Su shi yasa ma sam kwata-kwata sai na daina zuwa gidan dambe. Sai na haƙura na ban ma, saboda babu wani abin da ba yanzu zan ce wai zan gani. Ni ma fa kuɗin nan ba a layance man. Malam mai nasara da kaji ana cewa ainihin suna na shagon yan nasara. Ni ma na naɗa hannu na yi dambe.
Da.
Lokacin su Ado Bauchi, su Alin Mara, su ɗan Kudibe, su sa ɗan Bahagon Bakura. Duk wannan lokacin na yi, amma bakin iyaye ne bai kama ni ba, kuma Allah ya maido ni gida na cire kaya na ajiye har na zauna gaban mahaifina, dama malami ne, kuma na ci gaba da hudodi na, Allah ya kawo mu wannan lokaci.
To su wanda suka daɗe suna yi bakin iyaye ne kama su kenan?
Ban ce ma wai ina gaya maka, ai akwai wanda zai gama rayuwa kuma ya zama lalace.
Gaskiya ne.
Wani kuma dandali yanzu yan damban nan cikinsu akwai waɗanda babban gida suka fita. Duk yadda kake ganin su baka ce ma kowa ɗan iska. Akwai wanda ya fita daga babban gida, kai baka sani ba, kawai kuɗa ce ta haɗa shi nan yake wannan abu.
Gaskiya ne.
Haka kuma zai gama lafiya.
Gaskiya ne.
Tunda in dai yana biyayya ga Allah, yana biyayya ga iyayen shi, zai ƙare lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma wanda kaji an ce bakin iyaye, to wanda zaka ga cewar Ainihin bai ma damu da bauta Allah ba, bai damu da iyayensa ba, mahaifansa. To be shi kau rirallahu ma'aradul walidaini, yadda Allah tana nan tare da bin iyaye. To in kai ba ka yi, dole ka ƙarshen ka ta zama ba ta da kyau, amma in kana yi za ta zama mai kyau.
Yanzu baya ga Bahagon 'Yan Sanda, a wani ɗan dambe kai niyya ka ɗauka domin ka taimaka masa a ɓangaren yankin arewa?
Tsakani ga Allah, can baya na ɗauki 'yan dambe waɗanda har muka gama ƙarshen duniya har suka tai lahira, ba mu taɓa samun saɓani ko da dai sisin kwabo ba. Farko, Allah ya ji ƙarai, akwai wani Abdurrashidu, ana ce mai Shagon Sha'aibu. Na riƙe Shagon Sha'aibu tun yana yaron shi, muke tare da shi, kuma sharafi duk duniya ba inda bai ba. Kuma har Allah ya anshi rayuwa ta, ya bar damba ma, ya zauna, kuma mutuwar shi ta zo ya rasu. Allah ya ji kanshi da rahama, har yanzu da iyalin shi.
Amin, amin.
Wannan ɗa ne wanda har gaban abada ba zan taɓa manta ba. Nai mai kuma ya mutunta mani. Ina iya tuna irin su Bahagon na Bacirawa, tun ana ce mashi Shagon Mai Hura, yana da 'yan laye shi nan, 'yan layen nan tauci a nan garin Katsina. Kowa ya san Bahagon na Bacirawa. Har Allah ya anshi rayuwa ta, duk har ya tsuha bai bar zuwa gidana ba, kuma bai bar mutunta ni ba, sai da Allah ya anshi rayuwa ta. Akwai Bahagon Sogo, yana nan, na ɗauke shi ya yi sharafi a duniya, kuma abin da shi ya haɗan da shi shaye-shayen solisha ita ce kawai ta, amma ko gobe yana mutunta ni, in ya gani yana darata ni, ko ba wani rabu ba in ba da na ce mai bari ba ya ƙi bari. Akwai ɗan na Bacirawa ƙarami. In ka tai sama akwai su Bahagon Bature. Bahagon Bature wani tsohon ɗan arewa ne. Wallahi tallahi, Allah ya ji kanshi da rahama, shi ma mun yi zama na arziki, kuma haka muka rabu har Allah ya anshi rayuwar shi, yana mutunta ni. Akwai su Usain ɗan Kwalli, duk na taimake su a arewatawa ne. Usain na Daura, wanda yanzu ina ga shi yana ma da rai wannan maganar da muke. Sun san ni wane ne, ni na san su wane ne, kuma duk irin wannan hudai ita ta haɗa ni da su, kuma na riƙe su suka riƙe ni. Ni ba ina riƙon ɗan damba ba wai dan yaban wani abu ko dan in samu ba. Haka 'yan sanda mutane ke zargin, suna ganin kamar kuɗi yake bani ina mai. Ni cikin gidana nake mai komi. In ka ga mun bar gida to mun tafi wani wuri, kuma iyayena ne malamai, kuma ba kuɗi yake ba da ba. Ni zan mai abin inda ma ta kama in ba da sadaka, in ba da da kaina. Wannan ko sakamako tsakanina da shi wani abu ne na taimakai can baya iri daban-daban, abubuwan da tun ba mai bashi naira ni nake bashi.
To shine nace zuwa yanzu misali ba waɗanda mara kai ne ka ɗauka domin tafiya.
To ai kuma yanzu kana tunanin tun da na ga irin wannan, ai kuma da wuya hankali na ya ban cewar akwai wani wanda zan ɗauka a wannan zamanin dai, yan damban zamani wanda zai, ai dama yanzu lokaci ne duk in ka ɗauka da yawan 'yan dambe, so da yawa abubuwan da ke matsalar su kenan, waɗanda ke tare da su fil azal za ka cewa da su suke samun saɓani. To in ka samu saɓanin mutum ba sai ya ce ma komi ba, a'a, kai da Ubangiji tabaraka wa.
Me yasa ba za ka ɗauki ɗan wasa ba a wani lokaci?
To dalili ai shi wanda duk aka haifa da hankali aka ce yahi wanda duk aka buga ya hankali yahi wanda aka haifa da shi.
Yanzu dai ba ni abu kai karin magana da ake cewa wanda maciji ya sara in ya ga sai ya ruga da gudu.
Yawwa, in ya ga tsumma sai ya ruga da gudu. Saboda ai abu ne wanda ba na tunani ya zo ya same ni kuma na bawa shi Allah subhanahu.
Yanzu ya kake sa ran wasan Bahagon 'Yan Sanda zuwa gaba?
To alhamdulillah, ni ban mashi fatan sharri a rayuwa. Ina mai fata kuma ina roƙon Allah, Allah ya ɗaukaka shi. Idan Allah ya bashi nasara.
Wasu na ganin cewa fa Bahagon 'Yan Sandan nan lokaci ne ya ƙare, duba da ya sharafin sa a da.
Lokaci bai ƙare ma bawa sai in Allah ya kawo iyakar shi.
Kamar na dambe.
Kamar na dambe akwai lokacin da za a ce shekaru sai ba hago shekaru ba su cin mai ba. An dai yi karo da iko na Allah. Wanda ya ɗan gitta yana son ya jaraba imanin mu da ni da shi.
To a ƙarshe wani jan hankali za wa 'yan damben daga gaba ɗaya da 'yan kallo?
Zan yi ga 'yan
Musamman wanda suke cewa kai ne ka hana shi kaza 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 daga cikin 'yan damben da ma
'yan kallo. To wannan kiran da nake masu, su dawo su tunani, su tsaya ma Allah. Su yadda da cewa duk abin da ya samu bawa Allah ne. Ai ni da nake mai ba kirawo shi nake ba ina cewa zo umma ba, shi ke iske ni inda nake saboda tsananin tarayyar mu.
Yanzu kuma shi iske kai ce a raba gari.
Kuma gidana wannan duk wanda zai wata takama da wai yana jin Bahago tare da ni dai gidana ya kwana ya fi a kilga. Gidana yanzu haka da girman shi da komi sai ya hunce daga shi sai gajeren wando ya shiga ya wanka gidana ya komi, ga iyalina ga 'ya'yana, ban damu ba, matsayin ɗa na ɗauki Bahago.
Da an ce ai kama zaka bashi.
Eh to wannan kuma duk maganganu ne, abu ya taho, shi Allah shi ke da komai. Kuma wannan magana ita ta ƙara ma da harzika shi wannan yaron, saboda da an san Allah subhanahu wataala shi aure iko ne na Allah. Idan yaro bai so ko yarinya ba ta so ko an yi auren nan kunya za a ji. Abu ma ba zai yiwu ba. Kuma ni duk yadda ake ganin wai na hana ba, wallahi ban isa in hana Bahago neman diyata ba. Mu al'adunmu Ina da na sama na, in ya ma tashi neman aure ni ba wuri na za a neme shi ba. Ga dangi na, kuma dangi na sai in sun aminta, kuma ina cikin babban gida irin wannan. Ka san irin wannan abubuwan akwai matsaloli da yawa.
To shikenan, muna godiya.
To amma dan Allah ina kira ga al'umma, especially masoya, dan akwai wanda ya ɗauki dambe kamar ibada. A yanzu haka wani gani yake ai shi har akwai wanda kana magana yana jin bai ma iya tanka ma kamar arewa. Ai ko ga addinin ko addini ne ma wannan bai kamata a ce wani wai yana nema ya ce to in kai gaba da ni me kake bani?
Yanzu ba za ka fita ka ba ka fita ma daga arewa?
A ai ni ban fita daga arewa ba. Har yanzu ina cikin arewa. Sai dai ni iyaka ta ido kallo.
Kama ka dawo dan kallo.
Na dawo dan kallo. Abin duk da zai faru ba zan ji daɗi ba. In ta gudunmuwa ce ga 'yan dambenmu zan iya yi ba sai ka sani ba. To su ko al'umma abin da suke so wai zan ma sai na kira ka na ce ba hago zan ma abu wai dan ka so ni ka zauna tare da ni. Abin da suke kenan. To kuma ita rayuwa ba haka take ba. In zaka taimaki mutum ai ba sai ka ce zan ma ba, wani ya hana. Ba wani ma bai sani ba sai ka je ka taimakai in har da gaske ne.
To malam Mai Nasara, muna godiya bisa ba mu wani lokaci da aka tattauna da su.
To alhamdulillah.
Tsawon lokuta kuma da fatan in zuwa gaba idan mun buƙace ka zaka ba da gudunmawa wajen haka.
Alfarman manzan Allah, duk sanda aka neme ni zan ba da gudunmuwa.
To muna godiya.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.
Ahadun ya jal mai sama ya ahadun ya mai sama ya ahadun ya jalla gwani.